أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin ranar Lahadi 14 ga watan Ramadan, wanda ya nuna yau mun cika sati biyu cif cif kenan a cikin wannan wata mai alfarma da daraja da albarka. Muna shekara ta 1440, wanda zai zo daidai da 19 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Allah muke roƙo ya sanya albarka a cikin abin da muke karantawa. Ya Allah ka sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kan mu. Allah ka amfanar da mu da abin da muke karantawa. Mun kwana akan aya ta 16 cikin suratul Rum, za mu tashi kan aya ta 17 zuwa inda Allah ya ba da iko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. Sarki ya tabbatar ma Allah, subhanallah, wannan babbar kalma ce. Subhana ta zo wurare kusan 41 cikin Alkur'ani, babu wanda ake jingina ma ita in ba Allah ba. Subhan, cikar tsarki, kuɓuta daga kowane irin aibi, kasancewa babu lahani, cika da kamala ga Allah kaɗai shine subhanallah. Tsarki ya tabbatar ma Allah. Idan muka bi kalman tasbihi, sabbaha yusabbihu fasabbih, subhana, sun zo wurare 87 a cikin Alkur'ani. Subhanallazi asra bi 'abdihi layla, subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Suratu Yasin kenan ko? A ƙarshen suran, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. A ƙarshen suratul Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Haka akwai surori ma na musamman da Allah ya ware su don farawa da tasbihi, kamar suratul Isra, suratul Hadid, suratul Jum'a, suratul Hashr, suratul Saf, suratul Taghabun. Wannan kowace da subhanallah take farawa, ko da sabbaha, da suratul A'la. Sabbih Isma rabbikal a'la. Waɗannan surori duka da tasbihi suke farawa. Yana da kyau mu fahimci girman tasbihi, tsarkake Allah. Babu kalmar da ta yi nauyinta sai ko kalmar la ilaha illallah. Babu kalmar da a kusa da ita sai ko faɗin alhamdulillah. Waɗannan kalmomin guda uku in ka haɗa su da ‘yar uwarsu Allahu akbar, duk duniya ba wata magana wadda take girman su. Abubuwa da yawa suna tasbihi ba mu sani ba. Annabi Dawud Allah ta ce ya jibalu awibi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu alhadid. Duwatsu ku riƙa tasbihi tare da Dawud, tsuntsaye ku riƙa tasbihi tare da Dawud. Ashe akwai wasu halittu da suke tasbihi banda mu, amma mu namun Allah ya fi so. Su yana musu ilhamar sane suna yin sa kamar ala tilas. Mu ko ya ba mu umarni ne in muka yi da'a to mun yi biyayya da za mu samu daraja da matsayi a gurin Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu a duniya face yusabbihu bihamdihi, yana tasbihi ma Allah, komai na tasbihi. Tsawa wanda da ake yi lokacin da hadari yakan kama tasbihi take. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu bil khifati, mala'iku suna tasbihi. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbiha wallahu alimun bima yaf'alun. A surat Tabarak ko a suratul Nur. Ashe baka gani ba anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, wanda a sama da wanda a ƙasa kowa na wa Allah tasbihi. Ashe kaga kafiri ma da bai tasbihi gabansu suna tasbihi. Inda ya kwanta ya ɗora kansa filon yana naina tasbihi. Gadon da yake kwance a kansa da katifa suna tasbihi. Shimfiɗar da ya ɗauko lulluɓe tana tasbihi. Hannunsa ma yana tasbihi, bai sani ba. Yusabbihu lahu man fis samawati wal ard wat tayru saffatin. Tsuntsaye lokacin da suke miƙe fuka-fukan su tasbihi suke. Allah ce kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Kowanne Allah ya san addu'arsa, ya san tasbihinsa. Wallahu alimun bima yaf'alun. Da haka mala'iku ma tasbihi suke. Wa tara al mala'ikata hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Mala'iku tasbihi suke gefen al'arshi. Don haka Allah da kansa ya tsarkake kansa, ya yi wa kansa tasbihi domin ya cancanci tasbihi tun ba a samu masu yin tasbihi ba. Allah subuhun ne, ƙuddusun ne tun babu mai iya furta subuhun ƙuddusun. Allah subhana ne tun ba mai iya cewa subhana. Amma duk da haka Allah ta'ala yake kiran bugu mai tasbihi ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Tsarki ya tabbatar ma Allah, ku rinka faɗin haka lokacin da kuka maraita da lokacin da kuke wayewar gari. Nuni zuwa ga azkarus sabahi wal masa. Allah ta'ala da kansa ne kansa tasbihi. Ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Idan mushrikai suka yi abin da bai dace ba ko suka furta maganar da bata yi daidai ba, sai Allah ya maka tasbihi. Wa yaj'aluna lillahi albanat, sai Allah ce subhanahu wa lahum ma yashtahun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, sai ce subhanahu. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da mushrikai suka ce akwai wasu iyayen giji ba Allah ba, sai Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Don haka mummunai a duniya da lahira tasbihi ne aikin su. A nan duniya Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Su wane ne ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman Wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina azaban nar. To idan mun shiga aljanna ma aikin namu shine tasbihi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanak wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Haka fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Ku tsarkake Allah, tsarki ya tabbatar ma Allah a lokacin da kuke shiga marece da lokacin da kuke shiga safiya. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi, Allah shine mai cikakkiyar godiya a sammai da ƙasa. Wa ashiyan, da daddare ku yi tasbihi, da daddare ku yi hamdala. Wa hina tuzhirun, lokacin azhar ku sake maimaitawa. Wasu malamai sun ce a nan Allah yana nuni zuwa ga dukkan salloli guda biyar. Kaga fa subhanallah hina tumsun, wace sallah ake nufi? Sallar la'asar. Wa hina tusbihun, wace sallah ake nufi? Sallar asuba. Wa ashiyan, magriba da isha idu ashiyu ne. Wa hina tuzhirun, sallar azhar ita ma ta shigo. Da haka babban makasudin sallolin nan shine me? Tabbatar da tasbihi da kuma hamdala. Fa subhanallah wa lahul hamdu. Kaga in ka lura a cikin alqur'ani waɗannan abokan tafiya ne. Ita hamdala kanta na lissafa ta zo wurare 27 a cikin alqur'ani. Amma akwai inda Allah ta'ala ya gwama tasbihi da hamdala, kamar inda yake ta bihamdi wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi. Guda huɗu kenan. Akwai bihamdi rabbika, bihamdi rabbihim guda 11. Kaga in ka hada 25 kenan. To akwai surori da gaba ɗaya da hamdala suka fara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wace sura kenan? Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wace sura kenan? Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan. Wace sura kenan? Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi wal ardi wa lahu alhamdu fi al-ula wal akhirati wa lahu alhamdu fi al-ula wal akhirati wa lahu al-hukmu. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الأولى والآخرة وهو الحكيم الخبير. والسورة كانت سبعي. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Duk waɗannan surori da bai suka fara da gode ma Allah, alhamdulillah. To Allah kaɗai ake yin wannan godiya. Da haka shukuru ana iya wa kowa. Matarka in ce fa ne yayi kyau, in girki ya daɗi, kana iya ce mata shukuran laki, na gode miki. Ita ma idan kai mata ɗinke sallah kada ta shukuran laka ya mai gida, ya babban masoyina, ya farin watan zuciyata. Amma dai hamdala Allah kaɗai yake mu hamdala. Don haka walahu alhamdu fis samawati, a sammai Allah kaɗai ne abin godiya. Wal ardi, a nan ƙasa Allah kaɗai ne abin godiya. Walahu alhamdu fil ula, a nan duniya Allah ne abin godiya. Wal akhirati, a lahira Allah ne abin godiya. Saboda haka az-zuruf dukkan su Allah ta'ala ya kewaye su da godiyarsa. Daman zarafi biyu ne, zarfu zamanin wa zarfu makan. Yanayi ko dai ya zanna wuri ko na lokaci. To a kowane wuri, a kowane lokaci Allah ne abin godiya. Don haka duk lokacin da abin farin ciki ya samu, to gode ma Allah ake. Abin farin cikin na ya shafi addini, ya shafi al'umma, ya shafi duniya, ya shafi jin daɗin jama'a. In dai abin farin ciki ne, to Allah ake gode ma. Shi yasa kaga da Allah ta'ala ce walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Salati faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Duk lokacin da Allah ya halaka azzalumai, to Allah ne abin godiya. Lokacin da Allah ya bawa Annabi Ibrahim kyautar haifuwa, me ya ce? Alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibri Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Kai Allah abin godiya ne akan ya kadaita. Allah abin godiya ne akan baya da shirka. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Domin inda Allah yana da abokin tarayya da mun rikice. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Fa subhanallah. Inda a ce kana da ubangida biyu za su riƙa baka umarni daban-daban, za ka shiga cikin taraddadu, amma da ke Ubangiji guda gare ka, umarni guda yake baka. Idan kana da matsala ya baka sauƙi. In Allah ya ce ayi sallah, mace ta ce yau ban da tsarki, sai Allah ya ce ki dakata sai har ki samu tsarki. In Allah ya ce ayi azumi, ka ce to ni gashi ban da lafiya, sai Allah ya ce ka bar azumin har sai lokacin da ka samu sauƙi. Saboda Ubangiji guda gare mu, kuma mai jin kai da tausayi a gare mu. Saukar da Alqur'ani da Allah ya yi, Allah ya cancanci godiya a wannan. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitab. Saukar da Alqur'ani da Allah ya yi domin ya zama hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, shi ma Allah ya cancanci godiya akan wannan. Da haka idan ka hau kekenka ka dale kai daidai, ko ka hau babur ɗinka ka danna stata, ko ka shiga motarka ka kulle ƙofa, to Allah ta'ala ya ce fa idza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk fa qul alhamdulillah alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Haka duk wata ni'ima da Allah ya bawa annabawa sukan yi mata rakiya ne da godiyar Allah. Allah ta'ala ce walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ya ce da Dawuda da Sulaiman mun ba su ilimi, kuma ba su yi ƙasa a guya ba, sun ce alhamdulillah mun gode ma Allah. Haka in Allah ya baka ni'imar ilimi ka gode ma Allah. In Allah ya baka ni'imar sarauta ka gode ma Allah. In Allah ya baka ni'imar arziki ka gode ma Allah. Idan duk baka da waɗannan, ka gode ma Allah akan lafiya ta jikinka, ka gode ma Allah akan lafiya ta zaman gidanka, ka gode ma Allah akan lafiya ta zaman garinku. Yau ga mun zazzaune cikin masallaci, duk kofofin na buɗe kuma hankalin mu kwance. Akwai waɗanda ba su cikin wannan. Haka ne ko ba haka ba? Akwai waɗanda har yanzu zaman ɗanɗan suke yi, kuma ba nesa suke da mu ba. Ashe Allah shine abin godiya a kowane hali. Idan addini ya cika ya kammala, idan addini ya samu gata ya ɗaukaka, idan jama'a suka fuskanto suna sauraron karatun tafsiri, to ya kai mai karatu ka gode ma Allah. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Don haka Allah shine abin godiya, kuma a kowane lokaci gode masa ake. Babu sadda godiya take da daɗi kamar sadda muka shiga aljanna. Sannan ne za mu yi godiya ta ƙarshe. Allah ta'ala ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a gargada 'yan aljanna wanda suka ji tsoron ubangijinsu, za a riƙa shiga da su jama'a jama'a. Kaga shi ko kana shiga aljanna wani sai ya riga ka. Duk wani he belongs to another group wanda ya fi naka group. Kai iyakarka ayi wa'azi kai kabbara. Shi wani jinin jikinsa ya bayar saboda Allah, wani dukiyarsa ya bayar saboda Allah, wani kashe darare yana kuka don tsoron Allah, wani kuma lokacinsa gaba ɗaya ya bayar domin Allah. Kowa da abin da yake da haka zubaran za a shiga, wasu na riga wasu shiga aljanna. Sai Allah ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha Ko da za su zo an riga an buɗe ƙofofin aljanna, su ake jira. Saɓanin wuta. Don can cewa Allah ta'ala yi wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha, babu waw, tace futihat abwabuha, sai sun iso sai a wuf a buɗe ta, sai ta lamshe su gaba ɗaya. To nan a aljanna wa futihat abwabuha shine wasu malaman balaga ke cewa wasu samaniya ce, saboda ƙofofin aljanna takwas. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Mala'iku za su tarbe mu suna salamun alaikum, suna ta ba mu hannuwa, tibtum suna kukan kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidin, ku shige cikin aljanna babu fita. To me za mu ce a ran nan? Wa qalu alhamdulillah, wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da wa awrasana aljanna wa awrasana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Salati fa ni'ma ajrul 'amilin. Wa qalu alhamdulillah, mun ne za su ce Allah mun gode maka, alladhi sadaqana wa'da, Allah ya cika mana alƙawarin sa. Mu ta zuwa tafsiri muna jin magana aljannan nan, muna jin kamar ma mu mutu yau mu shige ta, to yau ga mu a cikin ta. Wa awrasana al-ard, Allah ya ba mu gadon ƙasa, na tabawwa'u min aljannati haythu nasha. Shi aljanna duk inda muke so zuwa buke. Je ban ga muku ne sai na tafi yawo ba, in ni gama yawo dun ni dawo ban shiga gidana, sai na shiga gidan makwabci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah. To kaga ashe babu sadda godiya, babu sadda hamdala take da daɗi kamar wani lokaci kamar cikin aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ce wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. كاي الجنة أكوي دادي، يا الله كاي مچن، يا الله كاي مچن. يا ku ƴan uwa, yana da kyau mu fahimci tasbihi da hamdala muhimmanci gare su. Da haka waɗannan ayoyi suna koya mana ne mu tsarkake Allah, mu tsarkake Allah da safiya, mu tsarkake Allah da yamma, mu gode ma Allah a kowane yanayi da kowane lokaci. To tasbihi da godiyar Allah idan mun yi su suna da falala mai yawa. Akwai wani littafi da na duba ɗazu ya kawo falala 93 na hamdala da tasbihi. To amma da yake akwai ingantattu da wanda ba ingantattu ba, sai na so in takaita muku akan wannan littafin Hisnul Muslim. Ina ji kusan dukkan ku kuna da shi. Duk wanda bai mallaki wannan littafin ba a gidansa, to akwai saura, yana da tasgaro game da abin da ya shafi tahsin na azkar. Labudda lalle kowa ya mallake shi. Allah ya ji kan mawallafinsa, masoyina ne. Na rabu da shi wani aikin hajji ba da dadewa ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba abokina ba ne, dan ya fi ƙarfin haka nan, dattijo ne, malami ne wanda ana ji da shi ƙwarai da gaske. To mun yi wata walima ta musuluntar da wasu sarakunan ƙasar Ghana. Bayan ya aka zo da shi irin rirriƙe yana cikin zazzaɓi, muka yi sallama da shi na sumbaci goshinsa, ashe ban kwana ne muke. Ni kuma ina wurin aka yi min waya cewa in wuce Jidda zan dawo Najeriya. Bayan ɗan lokaci Allah ya karɓi rayuwarsa. In shekaru ne bai wuce shekara 3 ko 4 ba. Sunansa Dr. Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani. In banda Alqur'ani ba ni jin a duniyar akwai wani littafi da Allah ya ba karɓa kamar wani littafi. Domin kusan an buga adadin da kaɗan ya rage ya kai yawan musulmin duniya. Sannan ba wani yare wanda musulmi ke furuci da shi a duniya wanda ke da mutane an san da su, face an fassara wannan littafin an buga shi a ciki. Don haka babu littafin da ke a rasa Saudiya. Kun ga duk girman littafin nan, Riyal 1 ake sayar da shi, ₦100. A Saudiya duk littafin da ya girman haka, in ba Hisnul Muslim ba ne, mafi karanci ya kai riyal 6, yana ya kai riyal 10, amma riyal 1 ake sayar da shi. Sannan babu inda zaka je sai kaga ana rabon sa sadaka. In ka je masallacin Quba, a baka Hisnul Muslim. In ka je Uhud, a baka Hisnul Muslim. A harami mai albarka, a baka Hisnul Muslim. A baka na Hausa, a baka na Turanci, a baka na Yarbanci, a baka iri-iri. ‘Yan uwana dai Fulani Abba Salim ko sun dage sun fassara shi. Dr. Bashir Ali Harazimi Kano shi ya fara fassara shi da Hausa. Amma za a yi fassarori da yana jin Dr. Abubakar bin Kudu shi ma ya tasa fassara. Akwai ɗan Dr. Shu'aib, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mun jajanta muku shi wani azumi a nan, ya zauna Nijar. Ɗan Kano ne amma ya zauna Nijar a Maraɗi, ya yi jihadi mai yawan gaske. Shi ma ya fassara shi, ina da tasa fassara. So a taƙaice Sun Muslim yanzu nan a wayarka da kai Googling zaka samu. In na Larabci kake so, in na Turanci kake so, in na Hausa kake so. Zaka sai na ɗauko don in karanta muku daga ciki, tunda na san duk akwai shi a cikin gidajen ku galibi. Wanda ke da irin wannan bugu ya buɗe shafi na 88, musamman ga wanda suke cikin gidajensu. Shafi na 88 sai mu karanta, shine babi da ƙarshe a cikin littafin. Yace fadlu tasbihi wat tahmidi wat tahlili wat takbir. To ya hada duka falala da daraja da muhimmancin yin tasbihi da gode ma Allah, cewa subhanallahi walhamdulillah. Sai ƙara ya ce wat tahlil da cewa la ilaha illallah, wat takbir da cewa Allahu akbar. Hadisi na farko da ya kawo shine hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin 100 marratin huttat khatayahu walau kanat mithla zabadil bahri. Duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, kaga ya hada abubuwan da waɗannan ayoyin da suka kawo. Fa subhanallahi hina tumsuna hina tusbihun wa lahu alhamdu. Wanda ya faɗi haka subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin awuni ɗaya mi'ata marratin sau 100, huttat khatayahu, za a goge zunubansa, walau kanat mithla zabadil bahari, ko da sun kai yawan kumfan teku. Ma'ana duk yawan zunubinka, subhanallahi wa bihamdihi tana iya goge maka shi. Hadisi na biyu, hadisin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun 10 mirarin. Wannan ba wahala, sau 10. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, sau 10. Kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Isma'il. Za a bashi lada kamar wanda ya diyauta bayi huɗu masu daraja, ‘yan zuri'ar gidan Ismail suka zama bayi, sai ya saye su ya ɗauta su, ko a bayin masu daraja. Hadisi na uku sai kawo hadisin Bukhari da Muslim, wanda shine hadisi na ƙarshe a Sahih Muslim, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kullun na yi wannan tasbihi ko na karanta wannan hadisi sai na tuna da malami na Sheikh Abubakar Tureta, Allah ya gafarta masa. Shi ya koya mana wannan a lokacin da aka zo ƙarshen gwamnatin farar hula, lokacin juyin mulkin su Buhari na farko kenan. To wannan na cikin hadisan da na hardace ga bakinsa. Kalimatani khafifatani ala lisan, da waƙe muke sani. Kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Da yan muryar mu ta yan yara. Yanzu ba mu iya waƙa, mun tsufa. To manzo Allah ce kalimatani khafifatani ala lisan. Akwai su kalmomi biyu suna da saukin faɗi ga harshe. Thaqilatani fil mizan, suna da nauyi a sikeli a ma'aunin lahira. Habibatani ila Rahman, wa'annan kalmomin masoya ne a wurin Allah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hadisi na huɗu, malaika hadisin Imamu Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa La an aqula subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Ni kam wallahi, allamunan almuti'atu lil qasami ce, la'an wallahi in ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, manzala ce ahabbu ilayya, na fi son wannan, mimma tala'at alaihi shams, daga duk abin da rana ta bullo masa na duniya. Duk a tara min duniya gaba ɗaya a bani, ba wai taska arzikin Jazira ba, ba taska arzikin Abuja ba, ba ta Ingila da Amerika ba, duk duniya. Yace in faɗi wannan tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ni yafi min duk abin da a cikin duniya. Na biyar, hadisin Muslim wanda Abu Dawud shi ma ya ruwaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayajizu ahadukum an yaksiba kullu yawmin alf hasana? Ya ku sahabbai, yanzu akwai wanda ka kasa yin lada dubu, ka kasa yi makansa abin lada 1000 a cikin ku? Fasalahu sa'ilun min julasa'i, sai wani cikin mazauna ya ce kaifa yaksibu ahaduna alf hasana? Manzo Allah, abin da yawa fa, lada 1000 ya za a yi? Menene za ya samu lada 1000? Qala, sai manzo Allah ya ce yusabbihu mi'ata tasbiha, ya ce subhanallah sau 100, fayuktabu lahu alfu hasana, sai a rubuta masa lada 1000, aw yuhattu anhu alfu khati'a, ko kuma a goge masa laifi 1000. Ina wanda ya tara zunubai suka yi masa yawa? Ina kuke yan uwana masu zunubi? Ga ruwan wanki, ga ruwan wanki da tin zunubi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai hadisin al-Imam Muslim, a wannan hadisi ba Muslim yake ba, hadisin Tirmidhi ne da Hakim, amma da Zahabi da Tirmidhi su inganta shi da Albani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala subhanallahi wa biham subhanallahi alazim wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Duk wanda ya wannan tasbihi ya ce subhanallahi alazim wa bihamdihi, kaga ya aiki da wannan ayoyin kenan, gurisat lahu nakhlatun fil janna, za a dasa masa bishiyar dabino a cikin aljanna. Shi gidan daman akwai shi. A'a, magana ya zaka tarar da shi ne, ko a nan duniya zaka je gidan wani kaga gashi ko ina daga tile sai interlock, wani wuri marble. Yana baka shawa da gidan da zaka je kaga itatuwa gefen dama, itatuwa gefen hagu, nan kuma hanyar da zaka je an daza ta da itatuwa, can ga wani babban gamji, nan ga iccen kaɗe, nan ga mangoro. Wani zai fi baka shawa? To ko ka samu aljanna ga dashanta nan, me zaka faɗa? Subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi. Ina nan ina dasa, ban sai ba ku kuna dasa ko ba ku dasa. Sai hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, ya Abdullah ibn Qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Ba kason in gwada maka wata taska daga cikin taskokin aljanna? Ni kam ina ga ko a Sakkwato aka kira ka aka ce an samo wata taska, wani akwatin ƙarfe daga Central Bank yana wani wuri ajiye, kuma in ka zo wata magana ce da ka faɗa za a baka. Za ka yi wasa? Akwatin ƙarfe ne fa, ba ko dala ba, naira dai wannan tamu, amma shaƙe ke da mint 1000. To wannan taska daga cikin taskokin aljanna. Faƙultu bala ya Rasulullah, na ce haba manzo Allah, ina so mana. Qala la haula wala quwwata illa billah. Wannan yan rakiya ce ga tasbihin da muka yi magana da hamdala da hailala da kabbara. Sai hadisi Imamu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul kalami ila Allah arba. Duk maganganun duniya Allah ya fi so huɗu da sauran. Kaga a nan banda magana Allah, mana banda karanta Qur'ani. Amma in dai maganganu ne wanda ake a duniya, to Allah ya fi so waɗannan guda huɗu: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Manzo Allah ce la yadurruka bi ayyihinna bada'at, ba ka da matsala duk wanda ka fara da shi. Lakin ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, ko kuma alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, duk wanda kai la yadurruka bi ayyihinna bada'at. Sai hadisin Muslim wanda Abu Dawud shi ma ya rawaito shi, ya ce wani mutumin karkara ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce allimni kalaman aqulu. Manzo Allah, faɗa min wace magana kake so in nace in ta faɗanta, ma'ana koya min karatun da zan je gida in daddaka. Qala, sai manzo Allah ce qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kaseera, subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Qala fa haula ila rabbi. Kaji mutumin karkara fa, mutumin kauye da wayo malam. Sai ji an ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, sarki ya abin nan, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, ba ya da abokin tarayya, Allahu akbar kabira, girma ya tabbata ga Allah, girma babba, walhamdulillah kathira, godiya ta tabbata ga Allah da subhanallahi rabbil alamin, sarki ya tabbata ma Allah ubangijin talikai, la haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Babu dabara, babu ƙarfi sai da Allah Ubangiji buwaye wanda agwani. Qala fa haula ila rabbi, ya ce to manzo Allah, duk waɗannan yana Ubangiji na ne, fama li, ni ina nawa, to ni me zan samu? Qala qul allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Manzo Allah ya ce to ga naka, kace allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni, allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Ita ce addu'ar da ake yi tsakanin sajaddai guda biyu idan an zauna, wanda manzo Allah ya koya ma Abubakar. To haka ya koya ma wannan bakauye cewa ka ce Ubangiji ka gafarta min, ka ji kaina, ka shiryar da ni, ka azurta ni. Faɗa min duk duniya me kake so fiye da haka? Kai mai zunubi ne, an yafe maka. Kai mai rauni ne, Allah ya ji kanka. Kai mai tsoron bata ne, Allah ya shiryar da kai. Kai talaka ne, ya baka arziki. To me kake so? To sai kuma hadisin Muslim wanda mai ruwaya yake cewa kana rajulu idza aslam, a zamanin Annabi idan mutum ya musulunta, allamahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salah, sai manzo Allah ya fara koya masa sallah. Abu na farko kenan gishi addini. Summa amarahu an yad'u bi ha'ula'i al-kalimat, sannan ya ce to kai wannan addu'o'i: Allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Kaga ne ya ƙara wa'afini. Allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Ga shiriya, ga lafiya, ga kuɗi, ga gafara Allah, ga jin ƙayinsa. Kai, Allah ka tara mu na waɗannan. To hadisi mai biyu na ƙarshe a babin shi na hadisin Tirmidhi da Ibn Majah, wanda Hakim ma ya ruwaito shi, shi da Zahabi su inganta shi, Mal Albani ma haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna afdala ad-du'a alhamdulillah wa afdala adh-dhikr la ilaha illallah. Duk cikin addu'o'i ba kamar alhamdulillah. In dai addu'a ce, to ka ce alhamdulillah ta wadatar da kai. Wa afdalu dhikr la ilaha illallah. Shi ko a cikin zikiri duk abin da an mafifici ka ce la ilaha illallah. To hadisi da ƙarshe a babin malai kawo hadisin Imam Ahmad wanda isnadin sa ingantacce ne, Imam Nasa'i ma ya ruwaito shi, Al-Hafiz a cikin Bulughul Maram ya ce Ibn Hibban da Hakim su inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara al-baqiyatus salihat, inda Allah ta'ala yake cewa al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kuɗi da ‘ya'ya su ne adon duniya. Wanda Allah ba shi kuɗi zai ji daɗi, wanda Allah ba shi ‘ya'ya shi ma zai ni'imtu, zai ji daɗi. Sai Allah ya ce amma albaqiyatu salihatu khairun inda rabbi. Abubuwan ƙwarai wayanda ka saura, wayanda ka tsayawa, to su sun fi alkhairi a wurin Ubangijinka, wa khairun amala.
To manzo Allah sai ce albaqiyatu salihatu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Albaqiyatu salihatu wanda Allah ya ce sun fi kuɗi sun fi 'ya'ya, su ne wannan zikirin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Don haka ya ku ƴan uwana, mu yi ƙoƙari mu lizinci tasbihi safiya da yamma kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya karantar da mu. Kuma ba a kawo hadisan garkuwa da kariya ba a cikin nan, amma yin waɗannan azkar yakan zamo kamar yadda yake garkuwa daga shiga wuta, yakan zamo garkuwa daga hatsabiban mutane da finjirarrun aljannu. Da haka masu biyarka da baƙar yadiya da tasbihi kana iya kore su, da gode ma Allah kana iya ƙone su. Duk wani shaidanin ifriti daga aljannu ko wani shaidanin mutum daga cikin 'yan adam, to tasbihinka da shi ne Allah ta'ala ke kore maka shi. Ba haka mu riƙi azkar safiya da marice. Kuma ina ƙara jaddada muku siti da wannan littafi shine Hisnul Muslim, kowa ya ƙoƙari ya mallake shi wanda bai riga ya mallake shi ba. Ku duba azkarus sabahi wal masa, ku riƙe su safiya da yamma. Akwai na sa tufafi, akwai na shiga mota, akwai na tashi bacci, akwai na shiga banɗaki, akwai na fitowa, akwai na cin abinci, akwai na sa sabbin tufa, akwai na gaida marar lafiya. Kai duk wani yanayi da zaka shiga akwai addu'ar da manzo Allah yana da kyau mu riƙe ta. In ma marar lafiya ka je duba, akwai addu'ar da manzo Allah ya ce ai. Idan gayyatar ka aka yi ka ci abinci gidan wasu, akwai addu'ar da manzo Allah ya ce kai. To sai Allah ya ce yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Allah shi ke fitar da rayiye daga cikin matacce, kamar yadda yake fitar da tsiro daga ƙasa busasshiya. Yanzu a lokacin rani in ka kalli ƙasa ya take, duk ta yankwane. To amma fa idza anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. To kamar haka ne Allah yake fidda rayayye daga kowane matacce da ya ga dama. Daga cikin fassarar wannan, Allah yana fidda musulmi daga cikin tsatson kafiri. Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma ya fidda batacce daga cikin rayayye. Kamar yadda kaza za ta kwai ya zama dunge, to haka annabin Allah zai haifi da, amma ya ce rabbi innahu min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta arhamur rahimin. Allah ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih. Mugun ɗa ne, dunge ne, fita batunsa, bai da amfani gare ka. Don haka ba lallai ne don kana da ƙwarai ka haifi 'ya'yan ƙwarai ba, amma roƙi Allah ya baka zuri'a saliha. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. In ka ce Allah ya baka zuri'a tayyiba, ka roƙi ya baka lafiyayye, ka roƙi ya baka mai hankali, ka roƙi ya baka mai farin jini, ka roƙi ya baka mai addini, ka roƙi ya baka mai tarbiyya, ka roƙi ya baka muzakkari, ka roƙi ya baka mai amfani, duk yana cikin tayyib. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. A ɗaya addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Allah ka ba mu mataye da ƴaƴa zuri'a waɗanda za su zama farin zuciya gare mu. Idan ɗanka ya lalace, in ka gan shi kana jin daɗi, ashe ka roƙi na ƙwarai kenan. To wannan yana daga cikin wuraren da iyaye suke kuskure, cewa ba sa yi ma ‘ya'yansu addu'a tun kafin su haife su. Ana fa fara neman ɗan ƙwarai ne tun ba a yi aure ba. Shi yasa wani da ya zo gurin malami ya ce gafarta malam, ina so a nuna min ya ake tarbiyyar ‘ya'ya. Ya ce ka haihu? Ya ce eh. Ya ce to ka kama kara, kama kara. Ya ce ai da tun kana saurayi za ka zo min sai in faɗa ma irin matar da za ka aura tukuna. Daga nan tarbiyyar ‘ya'ya take farawa. Amma yanzu ka riga ka haihu, ya riga ya sha mamma, in abin ƙwarai ne na ƙwarai ne, in mugun iri ne ka riga ka gama ɗaukowa. To haka lokacin da ake neman haifuwar, ma'ana lokacin da namiji zai sadu da iyalinsa da gurin Allah ya bashi haifuwa, akwai addu'a da ake so yi domin kada ya samu mugun iri. Addu'ar korar shaitan, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. In ma baka iya talarabci, faɗi da Hausa. Ya Allah, wannan sunna da zan yi da iyalina, Ya Allah, ka nisantar da shaidan da gare mu, sannan duk abin da zaka ba mu ka nisantar da shaidan da gare shi. Ko da Hausa kai ba laifi, Allah ya fi ka jin Hausa. To sannan idan aka samu ciki, a lokacin renon cikin akwai abubuwa na falala da lada da albarka, kamar yawan tasbihi, yawan karatun Qur'ani, yawan saurarensa, duk yana da tasiri ga tarbiyya abin da ke cikin ciki. Malamai sun gano cewa a lokacin da mace take ɗauke da jinjiri a cikin cikinta, duk yanayin da take shiga da tasiri gare shi. Shi yasa in kaga tana yawan cin yalo, sa ido ka gani yaro na iya girma ba abinci da yake so kamar yalo. In ga wata take so, ko taura, ko ɗata, ko kaiwa, to in ya girma za ka ga yana son wannan abincin. To haka in tana yawan ƙiyamun laili, tana tasbihin asuba, yaro zai tashi an masa ilhamin tasbihi da sallah. Haka in tana yawan sauraron karatun Qur'ani a tashoshin FM ba su Qur'ani, ko kuma a CD ko MP3 ko a talabishin tana kallon tafsirai a Sunna TV, wannan zai masa tasiri. To haka idan tana yawan faɗa da mijinta, wannan faɗa yana tasiri gare shi, yana faskin ciki ba haife shi ba. Wannan ilimin kimiyya ya gano wannan. Don haka tarainiya ake da iyali. Kana can kana ta hayaniya, kana hatsabibanci da iyalinka, tarbiyyar ƴaƴanka ne kake lalatawa baka sani. Don haka ake so idan mace ta ɗau ciki a tausaya mata, a kyautata mata, a yi rarrashinta, a yi haƙuri da laulayinta. Wata in ta yi ciki fa komi tana so duniya, amma banda warin jikin mijinta. La ilaha illa. Abokin zaman nata shi ne ba ta son warinsa. Al'adan ciki ne. Wata kun san abin da take yin ta ciki, asusu take aikawa a mata kasuwa, asusu wannan na laka, ta rinka balgatarsa tana gunta, ba abin da ke mata daɗi in ba shi ba. To wata ƙazamar ban ɗaki zuwa take zuwa ta yi zaune, ita warin toilet take so. In ta je wanka sai ta yi awa 2 ba ta fitowa, saboda duniya ba abin da take jin daɗi sai warin kashi. La ilaha illallah. To saboda Allah wanda take cikin wannan yanayi bata cancanci a tausaya mata ba. Amma a haka zaka ga wani namiji har da kai mata duka da zagi da faɗa da cin mutunci, ba ya la'akari da cewa wani yanayi ne ta shiga na ni'ima da farin ciki da godiyar Allah. To Allah yana fidda raye daga cikin matacce, yana fidda musulmi daga cikin kafiri, kuma yana fidda matacce daga cikin raye, yana fidda kafiri daga cikin musulmi, yana fidda ɗan tasha daga tsatson liban, wal iyazu billah. Allah ka ba mu shirye mu yaya. Sannan Allah ta'ala ce wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Allah shi ke raya ƙasa bayan mutuwarta. Don haka ko duwa da ƙasa ta bushe, idan Allah ya so sai saukar da ruwan sama ya nimtar da ita, sai ta yi damshi, sai ka ga ta fitar da tsire. Wani abin da zai baka sha'awa shine ba fa wai dole ne kai sai ka shuka ma ƙasa abin da za ta fitar ba. Allah ta'ala ce wa arsalna riyaha lawaqih. Wannan yana ci ayoyin al-ijazul ilmi waɗanda aka yi rezin a conference na 1979 a Riyadh, cewa iska barbara yake, wato yakan ɗauko su sanadarai ya jefa su wasu wurare. Wani iccen iska ke ɗauko abin da zai watsa mashi ya masa barbara, ‘ya'yan itacensa su yi daɗi. Wasu sanadaran idan iska ya kwaso su zai watsa su ne a cikin ƙasa, abin da kawai suke jira abin da zai ƙyanƙyashe su. Saboda da Allah ya saukar da ruwan sama, ƙasa ta yi ni'ima, sai su nutse cikin ƙasa, sai kaga sun fito ciyawa lib lib liya liya, masha Allah. Don haka a dokar daji inda ba kowa za ka ga ciyawa ga ta nan iyakar ganinka. Za ka ga tsaida, za ka ga yunƙururu, za ka ga filasko, za ka ga tsayi abin nan itatuwan ta Makka. Ana ruwa ko? Yawwa, ya anguwa. Allah ya sauka, Allah shi sa a yi ruwa ko? In muke tata da muna yara? Allah ya sa, menene? Allah ka ba mu ruwa, ya anguwa ta fito. To ya anguwa ita ma sai ta fito. Sannan irin su balasaya da irin su burburwa Waɗanda bisashe da dabbobi suke ci, sannan irin su tamakka wanda Allah ya yi su don magunguna. Akwai itatuwa fada muna sakaci da su ba mu sani ba, magani ne. Wannan tamakka da muka raina da ake ce mata zogale, ba ƙaramin amfani gare ta ba. Inda mace za ta dage ga cinta, ba za ta zo wurin haihuwa a mata ƙarin jini ba. Zogale, akwai irin su rama, irin su tafasa, irin su ‘yar uwar rama ɗin nake so in kawo. Na faɗi tafasa ai. Yaɗiya, yaɗiya, duk irin waɗannan itatuwa ne masu amfani ga jikinmu. Shi yasa kaga mutanen ƙauye sun fi na birni lafiya, saboda waɗannan su ne abincinsu. Sannan kaga waɗannan fruits, kaga irin su loda, irin su kaiwa, irin su gawasa, irin su gwadda, irin su da sauransu. Duk wani ciwo na duniya a shekara a cikin su Allah yake sa maganinsa. Me yasa zuma take magani? Allah ta yi thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Allah yayi mazuma wahayi, yayi mata ilhama, ya ce ki zauna cikin duwatsu, wa min ash-shajari, ki riƙa hawan itatuwa, wa mimma ya'rishun. Ne mimma ya'rishun? Duk rumfunan da ake yi domin a yi ajiyar abinci, ki riƙa zama wurin. To amma me za ta yi? Sai Allah ce summa kuli min kulli thamarati. Sannan duk ƴaƴan itace kowane kici, zaka zuma ba ta da tada. Duk ƴaƴan itace shekara sai ta kwamfaci wannan, ta kwamfaci wannan. Zaka ita kuma idan ta yi kashi, wannan kashin magani ne. Inda kai ɗin nan zaka ci duk abin da ya fito na shekara ƙwara guda, wallahi akwai cirotoci da yawa da ba za ka yi su ba. Hikimar Allah kuma wasu turutoci sai Allah ya sanya maganin su a ruwan da muke. Ruwa shi kansa magani ne. Akwai water theory wanda aka gano daga bayan nan. Cewa duk mutumin da in ya waye gari zai cika cikinsa dam da ruwa, ya ba da minti 30 sai ya gama fitsari sannan ya fara cin abinci, to shi ma akwai ɗimbin curutoci da ba zai yi su ba. Kaga wannan duka magunguna ne da Allah tabaraka ta'ala su natural. Baka buƙatar ka je ka ga likita, baka buƙatar ka kashe kuɗaɗe, amma kuma matsalar mu da yawa ba mu san da waɗannan ba. To Allah ta'ala ce wa kadhalika tukhrajun. Kamar yadda ƙasa ke mutuwa muraya ta, haka kuma idan kun mutu za mu raya ku. To wannan ayoyi ne su Allah ya ba da ikon fassarawa a yau, sai mu kwana akan su. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladarsa. Da bai kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya kai mana afuwa da gafara. Allah ka saukar da ni'ima da rahama da aminci da kwanciyar hankali ga wannan ƙasa. Allah ka yi mu malaman mu garkuwa da tsari, ka yi musu kariya da kariyarka, sannan ka yi musu ta'ayyidi da tawfiƙinka, ka ba su ikon faɗin gaskiya da aiki da ita. Shugabanninmu Allah ka daidaitar da su ga yin abin da ya dace. Allah ka kawar da su daga ayyukan shaiɗan. Matasanmu Allah ka dawo da hankulansu zuwa ga addini. Wannan wata Allah ka sa mana albarka gare shi. Sallolinmu Allah ya karɓa, azuminmu Allah ya amsa, sadakokin da muke yi Allah ya sa su a cikin damansa. Allah ka sa mu cikin da kake yantawa a cikin wannan wata. Kan kala ba sai kana da wani sako da zaka yi. To bismillah. Sai kai bayani.
Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya shugabanci tafsirin Alqur'ani a wannan azumin da kuma wannan yinin da kuma duk masu saurare gaba ɗaya. Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan cibiya Mu'assasatu Ahlul Bait was Sahaba, kamar yadda sanarwa ta gabata, akwai gidauniya da muke don taimakawa marayu cikin wannan wata mai albarka, domin su ma mu share musu hawaye, su ya zan kasu koyaushe suna cikin tuna da ubanninsu, mu share musu wannan hawaye. To wannan cibiyar ta tare taimakon da take ba su, tufafi ne na maza da mata kala daban-daban, sannan kuma kuɗi da za a sai abinci a ba su doron sallah, su ma su yi tuwo, yadda kowa zai tuwo gidansa su ma su yi tuwo haka nan yadda za a yi gidajen kowa, su samu abin da za su fidda zakkan kono. To insha Allahu zuwa gobe za a fara rabon wannan taimakon da aka samu. Duk cibiyoyin da muke tafsir a nan, Abi Huraira Da kuma Markazin Nur da can cibiyar sahabbai da ke tsohuwar kasuwa. An tattara waɗannan taimakon duk baki ɗaya, sannan kuma da hannun muhsinai waɗanda ke cikin gari, waɗanda labari ya isa gare su, su ma sun ba da gudunmuwarsu. To har yanzu dai ana cikin neman gudunmuwan, ba bari an kai ba. Wanda ya samu yau, gobe, jibi, duk yana iya kawowa. A Markazin Nur akwai mai amsa, a nan masallacin Abi Huraira akwai mai amsa, a can tsohuwar kasuwa Sahaba Santa akwai mai amsa. Allah samu da Mus'ab ibn Umair can da ke Sama Road, da kuma Darar Da'awa da ke Kaduna Road, da kuma masallacin Sultan Sa'ad da ke a nan Mangor Tanki Road ko tawa, da kuma Darar Ummahat da ke can gidan Igwai. To saboda haka duk waɗannan cibiyoyin ana amsa waɗannan taimakon, ana tarawa domin marayun da Allah subhanahu wataala ya nemi mu taimakawa. Wanda ke renon marayu shi ladarsa ba a ma iya kwatantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafir li ana wa kafir yatimi hakaza, da ni da mai renon marayu hakaza haka muke. Malamai suka ce a cikin aljanna yanda babu wata yatsa tsakanin manuniya da yatsa tsakiya, haka babu wani kujera, babu wani ɗaki tsakaninka da ɗaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Wasu kuma malamai suka buɗe yatsan guda biyu, kamar tazarar da ke tsakanin waɗannan yatsu guda biyu su ne tazarar da ke tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin aljanna. Wasu kuma malamai suka ce yatsa tsakiya ta hi yatsa manuniya tsawo da ɗan micici kaɗan. Ya ce to wannan tazarar ke tsakaninka da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. To wanda zai ba da taimako, shi ma taimakon nashi na taimakawa wurin gudanar da al'amura. Sannan za a yi ta rubuta maka ladan taimakon da ka bayar, matuƙar raggan atamfan da ka bayar na jikin wadda ke ɗaurawa za a ta rubuta ma lada. Raggar shaddan da ke jikin marayan da ka ba yana sawa za a yi ta rubuta maka lada, har ran da gaba ɗaya suka duddugi aka bar amfani da su, to rannan ne ladar ta tsaya. Sannan idan ta tsaya tana can alkiyama ana renon ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasaddaqa bi sadaqatin bi idl tamratin min kasbi tibin wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib fa inna Allah yataqabbaluhu bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum falwahu hatta takuna mithla jabal. Na'am, duk wanda zai ba da sadaka ko da kwatancin kwarar dabino ne, to na tsohuwar na halatta, to Allah bai karɓa face sai halatta, zai karɓa da damansa ya ta renon wannan sadakar da ka bayar ranar alkiyama sai ya gani kamar misalin babban duci. Allah ba mu ikon taimakawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب. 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 لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب.